Amma kai Pantami yanzu kai ne dan kana son takarar gwamna kake neman yadda yan ɗariƙu su rasu jarima. Allah, El Rufai ya fi ka imani, Musulmi sun fi ka imani. Bari ka gama abun naka kuma ka zo baka ci ba, mu ga ya da ka yi. Wallahi cutan son duniya da cutan mulki ba karamar cuta ba ne. Son mulki, duk wanda aka jarrabe shi da cutan son duniya da cutan son mulki, wallahi da wuya kai labari. Dan fitintunu ne manya manya. Allah kar ka jarrabe mu da su. Duk wanda aka jarrabe shi da wannan, wallahi ba kasafai yake kaiwa ba. Kai sai ya samu mulkin ma kuma ya samu jarrabawa a ciki. To abin da dan wannan ba Allah ya samu kina ya samu jarrabawa, tunda na ga wai da awarsa yake mata kwaskwarima. Ko da ke dama mutane ba su wance shi ba ne. Lokacin tun yana nan Bauchi ne magana ce hasada ne, hasada ne. Ta bayyana ko bata bayyana ba ne? Yanzu hasada ce. Carbi, carbi. To yanzu akwai abubuwa kaman guda 10 wadda na lissafo, wadda duk wani wadda ahli sunna ne kuma ya fahimci wannan matsalar, to zai kyamaci carbi. Yanzu misali ba dan bayar, saura kuma ka je ka fassara ni a yadda kake so. Saura kuma ka je ka fassara ni yadda kake so. Ji misalin da dan kawo. Sai na ce ba na tsoron Shehu Tijjani, sai na ce ba na tsoron Inyas, ba na tsoron Ɗan Fodiyo, ba na tsoron Abdulkadiri. Na ce kai har annabawa ba na jin tsoron su. Shin wannan laifi ne? Duk duniya inda mai karatu ne bai sai ce na yi kuskure a kai ba. Ku biyo ni ku ji. Tsoro ya kasu kashi uku. Akwai tsoron da yinsa kafurci ne, shirka ne. Akwai tsoron da yinsa sabo ne. Akwai kuma tsoron da ya halatta. Dan yi bayanin kowane filla filla. Ka ji bayanin tsoron da nace bana tsoron Tijjani, bana tsoron Abubakar, dukkan waliyan duniya bana tsoron su, sai dai Allah kawai. Ko in kawo muku aya? Allah ya ce wallazina yuballiguna risalati, menene risalatin lahi ko risalati rabbihi? Wallazina yuballiguna risalati rabbi la yakashawna ahadan illa Allah. A bari fara da tsoro wanda ya halatta. Irin wannan tsoro da ya halatta annabawa suna yi, waliyai suna yi, mu ma muna yin sa. Wane irin tsoro ne? Shine alkhawfu at-tabi'i aljibilli al'adi. Tsoro na ɗabi'a, kowa an halice shi da wannan tsoron a jikinsa. Yanzu zan ji tsoron wutar lantarki saboda kar ta yi mun shakkin, daidai ne. Dan ji tsoron wuta kar ta kama gidana ta cinye, daidai ne ji wannan tsoro din. Dan ji tsoron talauci, daidai ne. Dan ji tsoron rashin lafiya, daidai ne. Dan ji tsoron maciji kare sare ni. Dan ji tsoron kunama kar ta me harbe ni. In na ga kiyashi zan buge kare cije ni. In na ga cinnaka zan buge kar ta, saboda ina tsoron cizon ta. Haka ne? Akwai da baya wannan? To ba shi muke magana kai ba. Hatta annabawa suna da irin wannan tsoron. Dubi mai Allah ya faɗa cikin kan Annabi Musa, yace fa'awjasa fi nafsihi Musa. Fa'awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Allah sai ɓoye, Annabi Musa sai ɓoye tsoro a jikinsa. Me ɓoye tsoro? Wannan igiyoyi da waɗannan masu sihirin suka yi, Annabi Musa sai da ya ji tsoro. Domin da Allah ke cewa wa kharaja minha khaifan yataraqqab. Nabi Musa ya bar cikin Masar yana jin tsoro, yana kirda don me zai same shi. Fa asbaha Musa khaifan yataraqqab. Nabi Musa ya wayi gari a cikin Masar yana jin tsoro. Domin lokacin da ya yadda sandarsa ta zama maciji, da Allah ce yar wala mudbiran wala yu'aqib. Musa ya firge ce a guje, ko waye baya yi. Sai mai Allah ce Musa, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursal. Da ce kar ka ji tsoro, ni wanda na amintar da shi baya jin tsoro. To lokacin Allah ya amintar da Annabi Musa, bai kamata ya ji tsoro ba. Haka ne kenan annaba ma suna jin tsoro. Annabi Ibrahim ya ji tsoron mala'iku da bai san su ba. Haka ne? Annabi Lut ya ji tsoron mala'iku da bai san su ba. Haka ne?
Ashe annaba ma suna jin tsoro irin wannan na ɗabi'a, shine abin da duk zai cutar da kai, kuma ɗan abu wani abu zai iya cutar da kai, wannan ja'izi ne, halal ne ka ji tsoron sa, ba shirka bane. Kana jin tsoron yunwa, kana jin tsoron ishirwa, kana jin tsoron a kashe ka, kana jin tsoron yan fashi, kana jin tsoron barayi shiga gidanka, kana jin tsoron gwamnati, shugaba azzalimi, ko ya daure ka ko ya tsare ka, haka ne? Duk wannan tsoro ya halatta. Ba shi muke magana ba. Kar baka je ka ɗauko mun aya a kansa, kai jahili. Ba shi nake magana ba. Ka san wancan ma sai suka ɗauko mana magana menene? Ceto. Suka ɗauko ceto suka kwaba, alhali mu bamu da matsala da ceto. Kai, tunda kun kawo wannan ma, ya kamata ma na ɗan yi ƙarin bayani kan maganar ceto. A aqida ta Ahlus sunna, sun yadda manzo Allah zai yi ceto ran tashin kiyama. In mun je lahira, ga mu gashi, ga mu gashi, zai je gaban Allah ya faɗi a ƙarƙashin al'arshi, ya yi sujjada, ya gode ma Allah. Kai, abubuwan da zai faɗa ma na yabon Allah, manzo Allah ce sai ranar za a gaya masa, bai ma san su ba shi. In yayi yabo, yayi yabo da abin da Allah ya lakana masa, zai ce to irfa ra'saka, daga kanka, wasal tuta, nemi abin da kake so a baka, washfatu shafa, nemi ceto a baka. Sai ce ummati, ummati. Ba mu da matsala akan wannan. Jahili, karka kawo mana, ba mu da matsala.